Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa, sabon littafi da za mu riƙa kawo muku kashi na ɗaya. Zuhairu yana tafe a kan ingarman dokinsa cikin sassarfa da hanzari. Ya nufi bakin wani makeken lambu ma'abocin ni'ima ta 'ya'yan itatuwa, furanni da ƙoramu masu gudanar da ruwa a cikinsa. Zuhairu jarumi ne na gasken gaske wanda jarumta da bajintarsa ta shahara a dukkanin faɗin alƙaryun da ke kusa da birninsu. Yana da ƙarfin zuciya da rashin tsoro na ban mamaki. Shi kaɗai yakan fasa rundunar mahara da masu tare hanya su yi wa fatake fashi a daji. Al'adar Zuhairu ce yakan ziyarci bakin wannan lambu a kowane yammaci don ya ga wata 'yar sarki da ke zuwa lambun tare da kuyanginta a kowace rana. Tun daga ranar da ya fara ganinta a cikin wasu ranaku da yake yawo a wannan waje, ya ji zuciyarsa ta kamu da tsananin begenta irin wanda ba zai misaltu ba. Sai dai bai san makomar rayuwarsa ba bisa ga ƙaunar da yake yi wa wannan 'yar sarki, kasancewarta mai girma da daraja cikin manyan 'ya'yan sarakunan duniya. Ya yi sani da cewa 'ya'yan sarakuna a wannan lokaci ba sa auren wanda ba ɗan sarki kamar su ba, ko kuma attajiri wanda dukiyarsa ta shahara. Shi kuma gashi ba ɗan sarki ba, don haka ya kau da kai ga barin tunkararta ya bayyana mata abin da yake zuciyarsa na daga begenta saboda girman matsayinta da ya wuce nasa. Sai dai yakan ziyarci bakin wannan lambu da take zuwa a kowanne yammaci don ya ganta. Da isarsa bakin wannan lambun ya sauka da kan dokinsa ya kai shi gefe ya ɗaure, sannan ya koma gindin wata itaciya da ke fuskantar ƙofar lambun ya zauna yana ya ɗauko wata sarewa ta azurfa da ya gada a wajen mahaifinsa ya soma busawa cikin nishaɗi yana mai sauraron isowar wannan 'yar sarki don ya ganta. Zuhairu yana zaune a wannan waje har rana ta kusa faɗuwa, wannan 'yar sarki bata zo ba, ransa ya ɓaci saboda kewar rashin ganinta. Ya yi shiru yana tunani da saƙe-saƙe a ransa. Yana cikin wannan hali kamar daga sama sai ya ji an yi masa magana da wata irin zazzaƙar murya mai sanyi daga ababen sauraro. Muryar ta ce da shi, da ka zama mai yi wa zuciyarka adalci da babu shakka da ka rabu da begen wanda bata san kana begenta ba, da ka rabu da tunanin wanda bata san kana tunaninta ba, da ka sauya lamarinka daga ƙuncin ƙaunar wanda ba za ta so ka ba saboda girman matsayinta da ya wuce naka. Zuhairu ya ɗago kansa cikin sauri ya dubi inda ya ji muryar da ta yi masa magana, amma bai ga kowa ba. Ya duba kowane ɓangare na daga inda yake bai ga mai maganar ba. Muryar ta sake cewa da shi, kada ka damu ko ka ji tsoro, mai ƙaunarka ce take yin magana da kai. Ko kana inkarin abin da na ambata na bayyana gare ka don tabbatarwa? Zuhairu ya dubi inda yake jin muryar ya ce, idan kin kasance tare da alkhairi, ki bayyana gare ni don na san wace ce ke da kuma dalilin zuwanki gare ni har kika yi sani da halin da nake ciki da faɗar magana mafi munin ambato. Idan kuma ba kya tare da alheri, to kuwa ina mai neman tsari da ke tare da roƙon ki nisanta da ni ko wace ce ke. Zuhairu ya ji an yi dariya cikin tattausar murya. Sannan muryar ta ce da shi, zan kasance alhairi a gare ka tunda ina tare da ɗumbin ƙaunarka a zuciyata. Don haka zan bayyana gare ka na sanar da kai ko ni wace ce da kuma abin da ya kawo ni gare ka, kamar yadda ka ce. Ana gama faɗar maganar sai ga wani farin haske ya bayyana a gabansa. Daga cikin farin hasken sai ga wata mace ta bayyana, kyakkyawar budurwa, tana sanye da fararen tufafi, hannunta riƙe da wani ɗan ƙaramin gora, abin zagayewa da guraye da kambuna irin na aikin sihiri. Ta dube ta yi murmushi tare da juya fararen idanunta don jan hankali. Zuhairu ya ƙare mata kallo sannan ya ce da ita, wace ce ke kuma me ya kawo ki gare ni cikin wannan yanayi na aikin sihiri? Ki sani cewa babu aminci tsakanin musulmi da duk wasu mushrikai ma'abota tsafi da sihiri, matuƙar ba su tuba sun bi Allah ba. Kyakkyawar budurwar nan ta yi dariya sannan ta ce da shi, da dai ka yi sani da irin martaba daraja da take tattare da alƙalman sihiri, da kuwa ka yi biyayya ga ma'abota mallakarsu don ka zamo daga cikinsu. Shi ne abin tunƙaho da alfaharinmu, don a yanzu duniyar ma'abota sani na alƙalman sihiri ce ke da tasiri a kan komai.
Ta sake yi masa murmushi irin na jan hankali, sannan ta ci gaba da cewa, sunana Baniyatul Hajari bin Kawwas. Mahaifina shine shugaban bokaye da ma'abota aikin sihiri da ke yammacin birnin Sinar. Ya rasu cikin wannan shekarar yana tsakiyar tafiya ba tare da wata rashin lafiya ko cuta ba. Bayan rasuwarsa ne muka gaji sirrin tsafi da sihirinsa ni da yayana da ya rasu ya bar mu a duniya. Na gaji kashi 1 cikin 100 na alƙalman sihiri mahaifina, yayana kuma ya gaji kashi 99 daga ciki. Dalilin zuwa na gare ka kuwa shine na kasance mai bibiyar rayuwarka tun daga lokacin da na fara ganin ka zaune a wannan waje kana busa sarewa, tun daga busar sarewar da kake yi mai sanya zuciya har wannan rana nakan ziyarci wannan waje don na saurari zuciyata ta kamu da tsananin begenka. Sai dai ban taɓa bayyana gare ka ka ganni ba sai a yau, kuma na lura cewa zuciyarka ta kamu da ƙaunar wata 'yar sarki da take zuwa wannan lambu, don haka na bayyana gare ka don na raba tunaninka da begen wadda bata san kana begenta ba. Zuhairu ya fusata da jin wannan magana ya ce da ita, da kin san yadda nake tsananin gaba da ƙiyayyar mushrikai ma'abota tsafi da sihiri, da ko kusa baki tunkari inda nake da buƙatar na ƙaunace ki ba. Ki yi alƙawarin zaki musulunta don samun rabo da kaucewa ɓata na aikin sihiri da kike aikatawa, ko kuma ki nisanta da inda nake. Idan ba haka ba kuwa na rantse da wanda raina yake hannunsa sai na hallaka ki da kisa mafi muni da azabar kaifin takobina. Baniyatu ta yi dariya sannan ta ce da shi, babu ƙiyayya ko gaba tsakanina da kai masoyina. Idan da ina da gaba da kai, zai zama mafi sauƙi gare ni na hallaka ka ta hanyar ƙarfin tsafi da sihirina. Ta ɗaga kurtun sihirin da yake hannunta ta girgiza shi, ta soma wasu irin surutai da sambatu irin na aikin sihiri. Nan take wuta ta kama daga kowace kusurwa huɗu da ke zagaye da Zuhairu, sannan wutar ta taso kansa gadan-gadan za ta ƙona shi halaka. Zuhairu ya yi niyyar kaucewa amma ya ji ya kasa ko da motsi daga inda yake kamar wadda ƙasa ta riƙe shi. Wutar ta taso masa haikan za ta ƙone shi halaka, sai da ta kusa zuwa inda yake ya soma jin zafin da hucinta, sannan sai ya ga wutar ta mutu ta kuma ɓace ya daina ganinta. Baniyatu ta sake bushewa da dariya sannan ta ce da shi, wannan kaɗan kenan daga tasirin tsafi da sihirin da na gada a wajen mahaifina, wanda zan iya halaka ka da shi idan ina so. Sai dai bani da nufin cutar da kai bare a je ga batun halaka ka, saboda ƙaunar da nake maka, kai dai ka yi azama ga zurfafa tunani don amincewa da ƙaunar mai ƙaunar ka. Zai zama mafi kyautatuwa a gare ka ka amince da buƙatata mai aure. Wannan shine ƙudurina a kanka, ka yi tunani a kan maganar. Na barka lafiya. Tana gama faɗar maganar sai ya ga ta ɓace daga wajen ya daina ganinta. Sannan ya ji shiru bata sake yin magana ba bare motsinta, don haka ya tabbatar da cewa ta tafi ta bar wajen. Daga nan ya tashi ya kama dokinsa ya hau ya nufi hanyar komawa gida. Da isar Zuhairu gida ya ɗaure dokinsa ya tafi wajen kakansa Marwan bin Hadis, wanda shi kaɗai ne ya rage masa a duniya. Iyayensa sun rasu tun yana ɗan ƙarami. A hannun kakan nasa ya taso ya zauna kusa da shi ya gaishe shi, sannan ya kwashe labarin abin da ya faru gare shi tsakaninsa da wannan shu'umar mace da suka haɗu da ita a fitarsa ta wannan yammaci, ya sanar da shi. Dattijo Marwan ya cika da mamakin wannan labari, sannan ya ce da Zuhairu, babu shakka duniya ta ƙara ƙazanta da shi'uman mutane mushrikai ma'abota tsafi da sihiri a doron ƙasa. Ya tashi daga inda yake zaune nufi wata akwatin baƙin ƙarfe da ke ƙarshen ɗakin, ya buɗe ya bincika ƙasan akwatin, ya ɗauko wani zobe na azurfa ya dawo ya ba wa Zuhairu, sannan ya ce da shi, kash mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.